Sun yi abin ya sha masa kai. Wai ya haka ne, wanka ya bi jiki. Ku ya kuka ga?
Abin ya sha musu kai. Eh mana kai, wanka ya bi jiki. Ko ya kuka ga?
Time with the beat, baby.
Na tsinci abu ba zan nuna muku ba. Ko me na faɗa.
Ado Gwanja, shahararren mawaƙi na mata, ga kuma Hamisu Breaker, shahararren mawaƙi na waƙoƙin Hausa nanaye. Duba da wannan jarumai su ne wanda suke tashi a wannan lokaci. Wane ne shahararre wanda ya fi iya kawo waƙa wadda take burge jama'a, wadda in yi waƙa cikin ƙanƙanin lokaci za ka ji ta kame gabaki ɗaya arewacin Najeriya tana suna? Duba da cewa shi Ado Gwanja shi mawaƙi ne na mata, amma dai duk da maza su ma suna son waƙoƙinsa. Shi kuma popularly, shi kuma Hamisu Breaker shi a ce kaman a ce gabaki ɗaya haɗa gabaki ɗaya. To shi ne muke gani. Waye shahararre wanda ya fasa, wanda ya shahara a cikin waɗannan mawaƙa, wanda idan yi waƙa mutane ke jin daɗin ta, suke murna, suke kuma ƙaruwa da ita, suke nishaɗantuwa, suke ilmantuwa da faɗakarwa a cikin wannan waƙoƙi nasa? Duba da cewa waɗannan su ne shahararru a wannan shekara, waɗanda suka shahara a ɓangaren waƙoƙi na Hausa nanaye da ma wasu waƙoƙin Hausa na soyayya da sauransu. Wanda mawaƙa ne waɗanda suka shahara wajen kawo waƙoƙinsu a yaren Hausa gabaki ɗaya, wanda mawaƙa ne wanda suka ƙware a wajen kawo waƙoƙin soyayya da waƙoƙin Hausa nanaye da sauransu. Inda mawaƙa ne waɗanda suka shahara sosai sosai, duba ga yadda suke kawo waƙoƙinsu wanda ake jin daɗin waƙoƙinsu da sauransu ma makamancin haka. Inda wannan mawaƙa sun yi faɗin su, sun yi ƙaurin suna a faɗin wannan ƙasa ta Najeriya da wasu ƙasashen ma na irin wanda suka haɗa da su Nijar, Kamaru da Chadi, wasu su ƙasashen da yawa da suke maƙwabtaka da wannan ƙasa tamu mai albarka. Waɗannan mawaƙa su ne waɗannan matasan mawaƙan waɗanda suke tashi a wannan lokaci na yanzu, inda waɗannan mawaƙa suna ba da rawa, suna taka rawan gani a cikin wannan ƙarni lokacin da ake ciki, wanda su ne wanda suka fi suna a wannan lokaci. Duba da waɗannan mawaƙa sun shahara, sun iya kawo waƙoƙinsu a yaren Hausa nanaye da ma waɗansu launin waƙoƙin wanda suka haɗa da waƙoƙin siyasa da sauransu da ke da suna haka da sauransu. Inda mawaƙa ne waɗanda suka yi suna sosai sosai a faɗin ƙasar nan, inda ɓangare ne na waƙoƙin Hausa nanaye da waƙoƙi na soyayya. Inda Hamisu Breaker ya ɗauki tutar lamba ɗaya, wanda ya zamo zakara na farko a cikin wajen ƙwarewa a rera waƙoƙi na soyayya a shekarar da ta wuce ta 2021. Shin wa kuke gani zai ɗauki wannan shekara ta 2022, wanda cikin waɗannan ƙwararru a cikin waɗannan waƙoƙi mawaƙa wanda aka jero, wanda suka haɗa da shi Ado Gwanja, wanda ya kawo waƙoƙinsa ta ƙarshe wadda ta haɗa da waƙarsa ta War da kuma waƙarsa da ke neman fitowa wadda ta Cas. Waƙa
Magana ɗaya.
Rufe mawaƙin nan, wato Ado Gwanja, wanda ya zama kawo waƙoƙinsa a yaren Hausa, wanda mawaƙi ne na Hausa nanaye wanda ya shahara a waƙoƙi fannin Hausa na soyayya da kuma waƙoƙin nanaye, wanda masoyansa mafi yawancinsu mata ne, inda ya kawo musu waƙoƙi da dama wanda suka haɗa da irin su War, Kujerar Tsakar Gida da sauransu, wanda mutum ne ya yi suna sosai, wato Ado Gwanja ya yi suna sosai sosai a faɗin arewa, a faɗin arewacin Najeriya, wanda suka haɗa da Kano, Kaduna, Sokoto da sauran jihohin kudancin Najeriya. Wani mawaƙi ya jima yana kawo waƙoƙi, suka ƙarshe ya kawo waƙoƙinsa wanda ya waƙa tasa ta War. Ita ce ko waƙarsa ta ƙarshe a wannan shekara, inda tsaf ya shirya zai kawo muku wannan sabuwar waƙa tasa mai suna Test, wanda an ga wasu ɗan guntayen bidiyo wanda suke a kan social media nashi, wanda an ke sa ran wannan waƙa za ta fito soon, wato nan kusa kaɗan kaɗan ba da daɗewa ba. Inda mawaƙi ya shirya tsaf, wanda aka san shi ya ƙware sosai sosai wajen kawo waƙoƙi masu ma'ana, masu ilmantarwa da ma kuma nishaɗantarwa da ma faɗakarwa. Inda wannan mawaƙi ya yi suna sosai sosai a faɗin ƙasar nan ta Najeriya, wanda ya yi suna ne a kudancin Najeriya da sauransu. Wane zai gwaninta fasihi shahararre a cikin waɗannan jerin mawaƙa? Shin Ado Gwanja ko kuwa Auta Waziri ko kuma Umar MB ko kuwa Hamisu Breaker? Sun su wane ne shahararre fasihin mawaƙi wanda in yi waƙa take burge ka, take nishaɗantar da kai, suke ilmantar da kai, sannan kake jin daɗin waƙoƙinsu a cikin waɗannan jerin mawaƙa wanda suka haɗa da Auta MG Boy, suka haɗa da Hamisu Breaker, Kawu Ɗan Sarki, Auta Waziri da kuma Umar MB? Wanda wa'annan mawaƙa suna suka shahara a ɓangaren waƙoƙin Hausa nanaye a kudancin Najeriya, a arewacin Najeriya, wanda su ne mawaƙa waɗanda ake ji da suna waƙoƙin Hausa nanaye. Fasihin mawaƙin nan, wato Ado Gwanja, wanda ya jima yana kawo waƙoƙinsa a yaren Hausa, wanda mawaƙi ne na Hausa nanaye wanda ya shahara a waƙoƙi fannin Hausa na soyayya da kuma waƙoƙin nanaye, wanda masoyansa mafi yawancinsu mata ne, inda ya kawo musu waƙoƙi da dama wanda suka haɗa da irin su War.
Da ƙofar gida da sauransu, wanda mutum ne ya yi suna sosai, wato Ado Gwanja ya yi suna sosai sosai a faɗin arewa, a faɗin arewacin Najeriya, wanda suka haɗa da Kano, Kaduna, Sokoto da sauran jihohin kudancin Najeriya. Wani mawaƙi ya jima yana kawo waƙoƙi, suka ƙarshe ya kawo waƙoƙinsa wanda ya waƙa tasa ta War. Ita ce ko waƙarsa ta ƙarshe a wannan shekara. Inda tsaf ya shirya zai kawo muku wannan sabuwar waƙa tasa mai suna Test, wanda an ga wasu ɗan guntayen bidiyon wanda suke a kan social media nashi, wanda an ke sa ran wannan waƙa za ta fito soon, wato nan kusa kaɗan kaɗan ba da daɗewa ba. Inda mawaƙi ya shirya tsaf, wanda aka san shi ya ƙware sosai sosai wajen kawo waƙoƙi masu ma'ana, masu ilmantarwa da ma kuma nishaɗantarwa da ba faɗakarwa. Inda mawaƙi ya yi suna sosai sosai a faɗin ƙasar nan ta Najeriya, wanda ya yi suna a kudancin Najeriya da sauransu. Waye zai gwaninta fasihi shahararre a cikin waɗannan jerin mawaƙa? Shin Ado Gwanja ko kuwa Auta Waziri ko kuma Umar MB ko kuwa Hamisu Breaker? Shin su wane ne shahararre fasihin mawaƙi wanda in yi waƙa suke burge suke nishaɗantar da kai, suke ilmantar da kai, sannan kake jin daɗin waƙoƙinsu a cikin waɗannan jerin mawaƙa wanda suka haɗa da Auta MG Boy, suka haɗa da Hamisu Breaker, Kawu Ɗan Sarki, Auta Waziri da kuma Umar MB. Wa'annan mawaƙa suna suka shahara a ɓangaren waƙoƙin Hausa nanaye a kudancin Najeriya, a arewacin Najeriya, wanda su ne mawaƙa waɗanda ake ji da su na waƙoƙin Hausa nanaye.
Magana ɗaya.
Ado Gwanja, shahararren mawaƙi na mata, ga kuma Hamisu Breaker, shahararren mawaƙi na waƙoƙin Hausa nanaye. Duba da waɗannan jarumai su ne waɗanda suke tashi a wannan lokaci. Wane ne shahararre wanda ya fi iya kawo waƙa wadda take burge jama'a, wadda in yi waƙa cikin ƙanƙanin lokaci za ka ji ta kame gabaki ɗaya arewacin Najeriya tana suna? Duba da cewa shi Ado Gwanja shi mawaƙi ne na mata, amma dai duk da maza su ma suna son waƙoƙinsa. Shi kuma popularly, shi kuma Hamisu Breaker shi a ce kaman a ce gabaki ɗaya haɗa gabaki ɗaya. To shi ne muke gani. Waye shahararre wanda ya fasa, wanda ya shahara a cikin waɗannan mawaƙa, wanda idan yi waƙa mutane ke jin daɗin ta, suke murna, suke kuma ƙaruwa da ita, suke nishaɗantuwa, suke ilmantuwa da faɗakarwa a cikin wannan waƙoƙin nasa? Duba da cewa waɗannan su ne shahararru a wannan shekara, waɗanda suka shahara a ɓangaren waƙoƙi na Hausa nanaye da ma wasu waƙoƙin Hausa na soyayya da sauransu. Wanda mawaƙa ne waɗanda suka shahara wajen kawo waƙoƙinsu a yaren Hausa, a yaren Hausa gabaki ɗaya, wanda mawaƙa ne waɗanda suka ƙware a wajen kawo waƙoƙin soyayya da waƙoƙin Hausa nanaye da sauransu. Inda mawaƙa ne waɗanda suka shahara sosai sosai. Duba ga yadda suke kawo waƙoƙinsu wanda ake jin daɗin waƙoƙinsu da sauransu ma makamancin haka. Inda wannan mawaƙa sun yi faɗin su, sun yi ƙaurin suna a faɗin wannan ƙasa ta Najeriya da wasu ƙasashen ma na irin wanda suka haɗa da su Nijar, Kamaru da Chadi, wasu ƙasashen da yawa da suke maƙwabtaka da wannan ƙasashen mai albarka. Waɗannan mawaƙa su ne waɗannan matasan mawaƙan waɗanda suke tashi a wannan lokaci na yanzu. Inda waɗannan mawaƙa suna ba da rawa, suna taka rawan gani a cikin wannan ƙarfi lokacin da ake ciki, wanda su ne wanda suka fi suna a wannan lokaci. Duba da waɗannan mawaƙa sun shahara, sun iya kawo waƙoƙinsu a yaren Hausa nanaye da ma waɗansu launin waƙoƙin wanda suka haɗa da waƙoƙin siyasa da sauransu, biki da suna haka da sauransu. Inda mawaƙa ne waɗanda suka yi suna sosai sosai a faɗin ƙasar nan, inda ɓangare ne na waƙoƙin Hausa nanaye da waƙoƙi na soyayya. Inda Hamisu Breaker ya ɗauki tutar lamba ɗaya wanda ya zamo zakara na farko a cikin wajen ƙwarewa a rera waƙoƙi na soyayya a shekarar da ta wuce ta 2021. Shin wa kuke gani zai ɗauki wannan shekara ta 2022 wanda cikin waɗannan gwanannu ƙwararru a cikin waɗannan waƙoƙi mawaƙa wanda aka jero, wanda suka haɗa da shi Ado Gwanja, wanda ya kawo waƙoƙinsa ta ƙarshe wadda ta haɗa da waƙarsa ta War da kuma waƙarsa da ke neman fitowa wadda ta Cas, waƙa mai suna Cas, wadda waƙa ce ita ce wadda ke neman fitowa a nan gaba, wanda sun kawo muku waƙoƙi shahararru wanda mutane suka ji daɗin waƙoƙin na nasu. Ciki.
Su ku zaɓi gwaninku wanda kuke ganin shi ne ya fi dacewa da wannan karramawa. Mun gode da.